Kawo haka. To a nan ne zan ce da a ce za a rinka wa samari aure da wuri, ina fatan har ta GCE da SSCE da wane ne sai an samu canji a wajen cin jarabawa. Ku auna wannan da kyau ku gani. Kana secondary school, kullum kai kenan rubutun letter, kullum letter writing, dear morning fresh, dear kaza kaza, dear, duk wani turanci mai tsada kana ta yawo dictionary kana nemowa, za ka rubuta wasiƙa. Hankalinka ba a kwance ba. An baka school fees, ka je ka biya school fees, ka je sai ka sai mata wasu 'yan fulawoyi, za ka je wai kai kyauta. Larurori iri-iri ka tasa kanka a ciki. Saboda haka jarabawa sai ta zo maiwa daidai lokacin jarabawa nan, ita kuma suna da biki, ta ce za ka sai mata yadi iri kaza, kai kuma baka da komai a duniya. Don haka duk sai ta rikita maka ƙwaƙwalwa. Don haka economics ne za ka karanta ko physics, kana karanta sai ga formula tana rikicewa. Kana shiga exams hall shikenan sai ka rubuta sunanka sai ka bayar. Duk me ya rikita ka? Baka da mata. Shi yasa samarin nan duk da za su samu mata, ka tafi makaranta ka je ka dawo, kana dawowa ka samu amarya ka ta hada maka taliya, spaghetti ne ta hada maka, salad ne, menene menene, gashi nan ta yi fes. Ko ita ta je makarantar ta dawo, kai ma ka dawo, shikenan. Wallahi sai kaga an samu natsuwa. Waɗannan abubuwan dole tsayawa za a yi nazarin su. Dan mun karɓi karatun boko ba dole ba ne mu karɓi system na rayuwar bature, ba dole ba ne. Za mu iya karɓan karatun na bature, amma sai mu zo mu yi applying ɗin shi a yadda mu rayuwarmu za ta gudanu, shikenan mun ci tudu biyu kenan. Amma mu ce mun karɓi karatun bature, dole kuma mu karɓi tsarin rayuwar bature. Bature a wurin shi zina ba laifi ba ce, sai in ka yi zina da matar da bata yadda ba, shine sai in fyaɗe ka yi, domin ba ruwan shi da addini. Mu ko muna da addini, muna da mutunci. Abu ne mai sauƙi a wurin bature ya ainihin nemi ƙanwashi ko ya nemi yashi ko makamantan haka, ba don kuma ba saboda babu ɗabi'a. To a ƙarƙashin wannan ba zai taɓa yiwuwa mu ce za mu ɗabbaka irin tsarin yadda suke gudanar da rayuwa mu ce wannan shine zai zama mana mafita ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sannan duk sanda ainihin aka samu miji da mata, zamantakewa su tare zai taimaka wajen tarbiyyar 'ya'ya, domin duk inda ka ga ɗa yana buƙatar tarbiyya nau'i biyu ne. Akwai tarbiyyar da uwa ce take yi. Yanzu kamar magana, ba uba ke koya magana ba. Shi yasa idan mahaifinka ba fulatani ne, uwarka bahaushiya, da wahala fa ka iya fillanci. Saboda gari ya waye ya fita ofis ko ya fita kasuwa, duk fillancin da ya maka ya zube, domin ita Hausa za ta yi maka. To da wannan ne ake buƙatar ashe lallai ne ka samu mace mai tarbiyya, ke kuma ki samu miji mai tarbiyya. To in kuka zauna sai ya zama kamar ainihin wato abin nan menene suke da suna, kamar eriyoyi ne na wayoyin telefon, transmitters ake cewa ko menene. Yayin da ka taho zuwa zango kaza, waccan ka kusan nisa da ita za ta ɗauke ainihin wato abin nan da take baka, saƙonni da kake samu, sai ka ga wata a kafe, ita kuma sai ta ɗauka. Ma'ana tarbiyyar 'ya'ya yayin da kai uba kai daga dare zuwa wayewar gari, ka kintsa za ka fita ofis kenan ko kasuwa, ita kuma matarka sai ta karɓa. Daga nan ita kuma sai ta tarbiyyar zuwa ka dawo, kana dawowa sai ka karɓa, sai ga yaro ya taso cikin mutunci. Da wannan ne nake ganin kuskuren wasu waɗanda gaba ɗaya ba su zama tare da 'ya'yansu. Waɗannan irin bala'o'in sun fi faruwa a barukoki irin Kaduna, Abuja, Port Harcourt da Lagos. Kai ka fita aiki, mataka ta fita aiki, sai a je a ɗauko wata arniya sai a bata tarbiyyar 'ya'ya. A nan har muka samu wani yaro wanda ya zama Kirista tuni iyayen ba su sani ba. Don gari ya waye, uban ya fita ofis, uwa ma ta fita ofis, an bashi a hannun wa? A hannun masu reno. Sai muka gano ashe wasu ƙungiyar Kiristoci ne suka ainihin turo 'yan mata cikin Abuja su zo suna ayyuka irin wannan don su rinka ƙoƙarin converting ɗin 'ya'yan musulmin da suke tarbiyya into Christianity. Don haka kafin ka dawo za ta koya wa yaron ka waƙar coci, waƙar coci, waƙar coci. Shi bai isa a sa shi nursery school ba. Don haka ta riga ta ɓata tunanin shi.
Daidai lokacin da zai isa a sa shi nursery ko primary, tare yake da ita. Ita za ta dafa mishi abin da zai ci da safe, ita za ta yi mai wanka, ita za ta kai shi, ita za ta yi kaza, ita za ta yi kaza. Don haka kawai ba a yi aune ba sai aka ji yaro kawai ya zama Kirista. Aka kore ta. Bayan an kore ta, da ƙyar aka shawo kan yaron nan, da ƙyar. Amma har yanzu ta kama kawai sai ga yana tsalle yana waƙa 'yan coci. Ɗan musulmi gaba da baya kuma. To kun ga mutane sai sun yi a hankali. To tarbiyya ane tsakanin uwa ne da uba. Don haka daga ƙarshe, kamar yadda na ce zan yi magana akan tarbiyya, za ku ji na daga cikin abin da ke lalatar da tarbiyyar yaro shine saki ko maraici. In yaro ya tashi gida ba uwar shi, an sake ta, ko uwar shi ta mutu ko uban shi ya mutu, wannan na lalata tarbiyyar shi wani lokacin. Allah ya kiyaye. Domin malamai suka ce al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Ita uwa ai ita kanta institution ce, uwa makaranta ce, uwa cibiya ce ta koyar da tarbiyya. Don haka in har aka tattalar da uwa, aka samu uwa mai nagarta, to babu shakka za a iya samun al'umma masu nagari. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau ko? Wallahi da wannan ne ya fara ya zan, wallahu alam, dalilin da ya zama haihuwar 'ya'ya mata tana da daraja, amma an kai tarbiyyarsu. Sai Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata suka kai guda biyu, ya kyautata tarbiyyarsu har ya aurar da su cikin ladabi da mutunci, sai Annabi ya ɗaga yatsun shi haka ya ce haka za mu zauna a aljanna kafaɗa da kafaɗa. Me yasa? Saboda tarbiyyar 'ya mace tana da wahala, amma tana da muhimmanci. Yanzu in uwarka malama ce, shikenan ka huta da islamiyya. Domin me? Duk wasu abubuwa da ya kamata a koya maka islamiyya za ka tashi da su ne. In ta ga dama gari na wayewa sai ta ce maka sabahan nur ko sabahal khair, da haka shikenan sai ka tashi. Ita ba balarabiya ba ce, amma in ta so sai ka tashi kai ka zama balarabe, baka jin wani yare sai larabci, saboda malama ce. Haka in yar iska ce, ta busa taba ta rage, tana fita kai kuma sai ka ɗauka. Haka kai ma sai ka tashi, da an maka magana ka ce haka muka ga iyayenmu na yi. Don haka al'ummu madrasatu, uwa makaranta ce. Abu na biyu da nake so in yi magana a kai shine aure ɗin nan saboda muhimmancin shi, uwa saboda muhimmancinta, mata saboda matsayinta, to babu shakka sai an yi zaɓi, ba kowace irin mace ce za ka aura ba. Domin yau abin da ke damun samari shine ya samu doguwar mace, fara, mai dogon hanci, kyakkyawa, wadda ta iya takama, 'yar manyan mutane. Yawwa, sai ce wannan ta haɗu ta harhaɗe, ya samu wadda yake so, ga kyau ga daraja, tana da tarbiyya oho, tana da addini oho, za ta girmama iyayen shi oho, za ta mutunta shi oho, shi dai ya samu mai kyau 'yar manyan mutane, shikenan. To gaskiya wannan na daga ainihin cikin kurakuran da mutane suke. Na gabatar da magana akan wannan a baya dangane da abin da ya shafi cewa ka zaɓi mai addini da ɗabi'a.